Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabir wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Mahabir yana ba wa Momi Umaima haƙuri akan abin da ya faɗa. Nan ta ce masa, babu komai Mahabir na. Wannan ita ce wacce za ta dinga taimaka min a wasu ayyukan nawa na gida, abin da ya sa kenan na ɗauko ta. Mahabir ya ce mata, "Momi, kina nufin ‘yar aiki kenan?" Momi Umaima ta ce, "A'a, mataimakiya dai, don Ummu ta wuce ‘yar aiki a wajena." Wani abu ya yi tunani a cikin ransa sannan ya ce, "Lallai ma yarinyar nan kin kawo kanki kuma za ki gane baki da kunya. Dan da kanki za ki bar gidan nan, mu zuba da ni da ke." A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Nan da nan ya ɗan saki fuskarsa ya ce, "Ok Momi, hakan ma yayi. Ni zan wuce ɓangare na na ɗan huta." Yana maganar yana yamutsa fuska kamar dole aka yi masa yinta. Hararsa Anna ta yi ta ce, kafar gaba ta gaida ta baya dai. Ficewarsa ya yi bai ce mata komai ba. Girgiza kai Momi Umaima ta yi sannan ta ce, "Kai Mahabir na, Allah ya shirya min kai, ka cika fitina wallahi." Anna ta ce, Kun san hakan kenan ma ashe kuke ta sa masa idanu yana tsula tsirarsa a cikin gidan nan." Murmushi kawai Momi Umaima ta yi ta kau da zancen da cewa, "Yanzu dai Anna, na san kina son kunun tsamiya da ƙosai ko? Kawai bar da je na haɗa miki." Ganin Anna na shirin sake musawa ya sa Momi Umaima ta yi sauran tashi, ta kamo hannun Ummu suka bar ɗakin, suka koma kicin suka fara harhaɗa kayan da za su yi aikin da su. Suna gama haɗa kunun tsamiyar suka rufe, sannan Momi Umaima ta juyo markaɗaɗɗen ƙullun ƙosanta daga cikin blender da ta gama markaɗawa, sai ƙamshin attarugu da albasa ne yake tashi. Nan ta fara soya shi, Ummu kuma tana matsewa. Duk abin nan Momi Umaima daurewa zuciyarta kawai take yi, don yadda ƙamshin ƙosan ke bugunta. Ji take yi kamar za ta zazzage 'yan hanjin cikinta ne saboda yadda zuciyarta take tashi. Nan ta ce, "Ummu, ci gaba da soyawa, zan je falo in ɗan kwanta don kaina ciwo yake min wallahi, ga kuma jiri." Ta miƙa wa Ummu Hani tsinken juya ƙosan da matsaminsa. Karɓa ta yi ta ce, "To, Allah ya sawwaƙa." Da sauri ta fice ta koma falo ta kwanta, sai a lokacin ne ta ɗan samu sauƙi ina abin da take ji. Amma duk da haka ta sanya hankacin a fuskarta don tana jin ƙamshin ƙosan na mata gizo a hancinta. Kamar daga sama Momi ta ji an ce, "Momi na, ya kike? Allah ya sa yaya Mahabir ya dawo daga ofis. Don yau ko zan kwana sai na ga yaya, don na kwana biyu ban gan shi ba saboda na je wurin daɗi na ne." Hanna ce ke yin maganar bayan ta ajiye ledar kayan da momin tata ta aiko ta don ta nuna wa Momi Umaima kalar samfur ɗin kayan business ɗin nasu da ta ce za ta aiko ta da su a kawo mata ta gani. Momi Umaima ta fara duba kayan tana mai bata amsar, "Eh, yanzu ya dawo Hannat, na san yanzu zai fito nan falo. Don ga abincinsa nan bai fito ya ci ba." Hannat ta ce, "To Momi, ina nan kuwa." Ta yi maganar tana mai ƙara sake zama, ta zuke jakarta ta fiddo da wata fauda ta ƙara shafawa. Hannat irin matan nan ce da suka amincewa fuskarsu da fente-fente. A kowane lokaci kwalliyar fuska ba ta yanke mata, ko don ta ga kwalliyar ce ke fitar mata da fuskar tata? Murmushin ɓoye Umaima ta yi ta girgiza kai, don ta san duk wannan abin da Hannat ke yi don Mahabir ne. Bata san me yasa har yanzu Hannat bata fahimci shi ra'ayin Mahabir ba, ya fi son natural abu ba tare da an masa sarki ba. Hararanta ta ji tausayin Hannat don ta san ko kaɗan Mahabir ba ta gabansa. Momi Umaima kuwa fara fito da kayan ta yi, nan ta fitar da wata riga da wando na Pakistan da kuma mayafinsu kalar ja da fari. Nan ta ga sun yi masifar burge ta, har ta raya a ranta kayan za su yi wa Ummu kyau. Don haka kawai sai ta fitar da su gefe ɗaya ta ajiye ta ci gaba da duba sauran. Sai da ta ƙara fitar mata da kala huɗu. Momi ta ce, "Hannat, kaya sun yi kyau sosai wallahi." Nan ta miƙa mata sauran da ke cikin ledar tana mai ƙara cewa, "Ki ce wa hajiyar taki ina gaishe ta, Kuma a ci gaba da sai da su kan farashi mai rahusa, kin ji? Ita Hannat sam hankalinta ma baya wurin Momi yadda ya kamata. Gaba ɗaya hankalinta yana kan ƙofar ɗakin Mahabir daga can saman bene. Lura da hakan da Momi ta yi yasa ta tashi ta nufi kicin jin ana kiran sallar Magrib. Iskewa ta yi Ummu ta gama suyan, tana goge saman wajen da ɗan guntun towel ɗin da ke hannunta. A sanyaye take yin komai, babu abin da take da buƙatar gani irin ta ga mominta da kuma baffanta, don tunda suke ba ta taɓa jimawa kamar haka ba ba tare da tana manne da su ba. Jin Momi Umaima na magana da cewa, "Sannu Ummu, ashe ma har kin gama." Hakan yasa ta juyo tana ɗan murmushi take faɗin, "Eh, na gama, yanzu kayan zan wanke wanda muka yi aikin da su." Ta ce, "To sannan ki ata, Allah ya yi miki albarka." Ummu ta ce, "Amin." Tana ɗan ƙara murmusawa har sai da dimple ɗinta ya ɗan lotsa. Momi Umaima ta ce, "Yanzu sai ki bari ki yi buɗe baki ko?" Ba ta son yawan yin musu, musamman ma ita wannan ɗin da take mata kwarjini sosai, hakan ya sa ta cewa, "To ma shikenan." Ta ce, "Yawa Ummu ta, to ki zuba abin da kike buƙata ke ma ki cikin ji, sai ki je can ɗakin nan da na kai ki, ki yi wanka, ki zauna ki ci abinki. Tunda na san ba za ki yarda ku zauna a dining table ba ki ci, kunyar ki ta yi yawa Ummu." Momi ta yi maganar cikin yar dariya. Ƙara sinne kanta ta yi cikin gyalenta tana murmushi mai ban sha'awa. Nan Momi Umaima ta ce, "Ummu kenan, bari na zuba miki dan na ga alamun ɗiban ma nauyi yake miki. Dubi yadda kike zuba wa kanki abinci kamar za a ba wa yaron goye." Sai da ta ɗiban mata ƙosan nan wanda ya ji kayan haɗinsa sosai, sannan ta zuba mata kunun tsamiyar da chips ɗin da suka haɗa shi ma ta zuba mata. Sannan ta ɗora mata a babban faranti ta miƙa mata ta ce, "Yawwa, ungwato Ummu, maza ki je ki kai ki dawo." Fita ta yi da plate ɗin a hannunta a daidai lokacin da Mahabir yake sakowa daga samansa shi ma cikin sabar shigarsa na jan wando da farar riga mai dogon hannu. Tun kan ya ƙaraso wajen turarensa ya bugi hancinta, nan kuwa idanunsa suka haɗu cikin nata. Hakan ya sa ta yi saurin ɗauke idanunta a kansa cikin rawar jiki da bata san lokacin da ya shige ta ba. Sauke idanunta ta yi a kan farantin da ke hannun nata, bata ɗago idanuwanta ba, a haka ta ci gaba da tafiya. Ba zato ta ji ya sa gefen kafadarsa ya gogi tata da ɗan ƙarfi, kuma dama da gangan ya yi mata hakan, don tun da ya hango ta ya shirya yin hakan a zuciyarsa. Tana shirin wucewa ne bayan ta samu da ƙyar ta sake riƙe farantin hannun nata da ya kusan kubcewa zuwa ƙasa. Shi kuma cikin dabara da jin haushin kayan ba su zube ba kamar yadda ya so, ya sa shi sako mata ƙafarsa ta tsakankanin nata ƙafafun ya taɗe ta, ya yi saurin wucewarsa daga wajen kamar ba shi ya yi ba, ko kallo bata ishe shi ba, duk da irin faɗuwar da ya ji ta yi a ƙasa sosai, kuma ga alama komai na cikin farantin ya tarwatse a ƙasa. Hakan ya sa shi sakin wani ɓoyayyen murmushi na jin daɗi a ransa. Cikin sauri Hannat da ta hango wucewarsa ta miƙe ta nufo shi tana wani karairaya. Ta ja ta tsaya a gabansa tana shirin kamo hannunsa ta riƙe, ya yi saurin janye hannunsa tare da sake ɗaure fuska ya ce, "Masallaci." Daga haka ya kewaye ta ya bar falon ya wuce abinsa. Da kallo ta bishi tana ganin yadda yake takunsa na takama. Hannat ta furta, "Wayyo Allah na," tare da rukunkume ƙirjinta da hannayenta. Ji take yi kamar ta je da gudu ta rungume faffaɗan bayansa da take bi da kallo. Wala Allah ko ta samu sassaucin abin da take ji daga gare shi. Haka dole ta koma ta zauna tana jiran dawowar tasa. Ummu Hani kuwa zama ta yi turus bayan kayan da ta sha daga Mahabir. Wani irin takaici ne da baƙin ciki suka mamaye ta na ganin yadda ya yi mata. Bin jikinta take yi da kallo, gaba ɗaya ya bata mata jiki da kunun nan har ya fallatsa mata a fuska har zuwa gefen idanunta da bakinta. Ta ce, "Allah ya isa, mugun mutum kawai." Dafa ƙugunta ta yi da ta ji ya sake riƙe mata. Daman gashi shine silar haifar mata da ciwon ƙugun nata tun karon farko da suka fara ya asibiti. Gashi yanzu ya sake motsa mata shi ta hanyar maimaita mata da yayi. Samu ta yi ta miƙe tsaye ta hanyar dafa bango da ta yi tana ciccije baki, da ƙyar ta samu ta ƙarasa miƙewa tsaye. Duk da haka dafa take da ƙugun nata. Ta ɗan yi kamar minti 5 a wajen tana murza wajen, sannan ta ji ƙugun nata ya saki ya ɗan yi daidai. Sai a lokacin nema ta juya ta koma can cikin tsakiyar falon wanda ke zagaye da kujeru, har ta hango wata budurwa a zaune a ɗaya daga cikin kujerun tana faman danna wayar da ke hannunta. Sake cije leɓe ta yi yayin da ta tsugunna tana faman tattara ƙosan da kuma chips ɗin tana mayarwa cikin plate ɗin. Nan ta samu ta kai su ɗaki, sannan ta dawo ta koma kicin ɗin ta samu Momi Umaima tana jiran dawowarta, wacce ganin ummin ta jima bata dawo ba, gashi lokaci na ƙara ƙurewa, yasa har ta fara tunanin ta daure itan ta ɗauki kayan ta kai wa Anna.
Duk da ba ta son jin ƙamshin ƙosan nan yana raɓar ta ko kaɗan. Abin da ya sa kenan ma ta ce Ummin ta dawo ta taya ta ɗaukan kayan. Ganin shigowar Ummin ya sa ta cewa, "Yauwa ‘'yata, kin dawo kenan. To ta yani ɗaukan kayan mu kai wa Anna." Sakin baki ta yi tana bin jikin Ummin da kallo, ganin yadda ya yi dagaje dagaje da kunu, musamman ma gaban rigarta. Nan ta ce, "Ah Ummu, me ya faru? Kin zubar da kayan ne a hanya?" Tuni idanun Ummu Hani suka fara shirin zubar da ƙwalla, don ita dama haka take. Muddin aka ɓata mata rai kuma aka zo ana tambayar ta abin da ya faru, to kuka take saki, don saurin kuka ne da ita. Ji ta yi wani kululin abu ya tsaya mata a makoshinta, sannan ta daure da ƙyar ta ce, "Eh, faɗuwa na ya ƙasa, ban lura ba." Tana maganar hawaye na sako mata a fuskar tata. Mami Umaima ta ce, "Kai, sannu, ki daina kuka Ummu, dan Allah, ko kin ji ciwo ne? Wani wurin na miki zafi ne?" Girgiza kai Ummu ta yi tare da cewa, "A'a, ban ji ciwo ba." Momi ta ce, "To alhamdulillah, yanzu je ki wanke jikinki, zan kawo miki wani kunun ɗaki." Juyawa Ummu ta yi ta bar kicin ɗin, tana son ta ce za ta gyara wajen da kunun ya zube, amma ta san za ta ce ta bar shi ne, idan ta gama sai a gyara. Ban ɗaki ta shiga ta cire rigar tata ta ɗauraye ta shanya, sannan ta yi wanka tare da yin alwala, ta fito ta zura kayanta na ɗazu wanda ta cire su, wato baƙaƙen kayan su irin na buzaye. Ta da kabbarar sallah ta yi, don ita ce ta fi tsaya mata a rai saboda bata yi ta akan lokaci ba. Kwata-kwata ita a cikin al'amuranta ba ta bari sallah ta wuce ta. A falo kuwa Momi Umaima ta gama kai wa Anna kayan, sannan ta dawo falo ta koma ɗakinta don ta yi sallah ita ma. Hannat na nan zaune a inda take tun ɗazu, ta saka earpiece a kunnenta, kiɗa kawai take sha abinta, don ita Momi Umaima ta yi zaton ma ta yi sallar ganin after dress ɗin da ke jikinta. Har sai da aka yi sallar isha sannan Mahabir ya shigo falon, shi da Daddy Mu'azzam. Da sauri Hannat ta cire earpiece ɗin kunnen nata ta gaishe da Daddy, ya zauna yana amsawa. Sannan ya dubi Mahabir da ke tsaye a gefensa kamar soja, ya maki zama. Takaicinsa shine yadda ya dawo ya samu Hannat har yanzu. Tsaki ya ja a ransa yana faɗin, "Wai me za a yi da mace marar aji ne?" Nan ya ƙara jan tsaki, wannan karin tsakin sai da ya fito fili. Daddy Mu'azzam ya ji shi, Hannat ma ta ji, haka ma Momi Umaima wacce ta fito a daidai lokacin. Duban sa Daddy Mu'azzam yayi ya ce, "A soja na, ya dai kake ta tsaki kai kai kaɗai?" Shafa sumar kansa yayi ya ce, "Ba komai Daddy, bari na je ɗaki na ɗauko maka takardar cikakken bayanin injinan nan da muka shigo da su ko?" Ya ce, "Okay soja, ina jiranka." Wucewa yayi, Momi Umaima kuwa tana cewa, "Nuri, ga dinner ɗinku can akan dining." Ya ce, "Bar dai ya dawo ko matar, kin san na fi son in ga ina cin abinci tare da my son, saboda kanmu zai ƙara haɗuwa." Wani kallon gefen ido Umaima ta yi masa, ta juya ta ga Hannat ta wani zuba musu ido, babu ko kunya tana kallon su. Cikin dabara ta sauya maganar tana cewa, "Mu kan namu sai ya rabu da kai ko, tunda ba za a ci da mu ba." Murmushi Daddy Mu'azzam ɗin yayi yace, "Ban ci haka ba uwar gida, ai ke ne kanmu a haɗansa yake." Yayi maganar yana kashe mata ido. Da sauri ta juya za ta bar wajen ganin yadda Nurin nata ke shirin bata kunya a gaban 'yarsu. Ta fara taku kaɗan kenan da nufin zuwa wajen Anna, suka ji ƙarar faɗuwar wani abu da ƙarfi, nan suka ji an ce, "Wash Daddy na, don Allah ku zo, don Allah ƙafata." Abin da suka ji Mahabir ya furta kenan da ƙarfi, dukkaninsu suka nufi can inda ya zame ɗin ya faɗi a ƙoƙarinsa na hawa sama zuwa ɗakinsa. Da sauri Daddy Mu'azzam ya riƙo shi, shi da Momi Umaima suna faɗin, "Kai Mahabir, lafiya kuwa? Menene ya faru?" Cikin ciccije baki da ƙyar yana dafe kafar tasa da hannunsa yake faɗin, "Daddy, wani abu na taka a nan wanda ya zamar da ni na faɗi, ina tunanin ma na karye a ƙafa." Nan ya sake sakin wata ƙara don tsabar zafi. Ya ce, "Momina, wallahi zafi nake ji." Ya faɗi hakan yana mai nishi na jin azabar zafin da ƙafar tasa ke yi masa. Jin ƙafar Hannat na ƙoƙarin zamewa ita ma a wurin ya sa ta saka hannunta a ƙasan tiles ɗin wajen ta sansuna. Nan da nan kuwa ta ce, "La Momi, kunu ne a ƙasan wajen shine ya kada shi ina ga." Haɗa baki suka yi wajen cewa, "Kunu kuma? To me zai kawo kunu nan wajen kuma?" Momi ta ce, "Ya salamun lahi." Tana mai dafe kanta da hannu ɗaya, sannan ta ɗago ta dubi Daddy Mu'azzam ɗin da ke cewa, "Me ya faru kuma?" Yana maganar ne yana ƙara janyo Mahabir ɗin cikin jikinsa, yana ƙara mammatsa ƙafar tasa da hannayensa, yana ci gaba da tofa masa addu'o'in da suka zo cikin bakinsa a lokacin. Sauke ajiyar zuciya Momi Umaima ta ce, "Matsala aka samu, babu shakka kunun Ummu ne da ya zube a nan lokacin da ta je ɗakinta da shi. Na san ta manta ne ba ta yi mopping ɗin wajen ba, shi yasa har tsautsayi ya kawo Mahabir wajen hakan ta faru." Anna ce da ta ƙaraso wajen take cewa, "Wai me ke faruwa ne a nan kuka zo kuka yi dafifi haka?"
Kame baki ta yi ganin Mahabir kwance shame-shame a ƙasan wajen, hannayensa a saman ƙafarsa yana ta faman wash-wash. Ta ce, "Kai kuma da kake wani wash kamar wata mai naƙuda, menene ya faru?" Anna ta tambaye shi tana mai sunkuyawa wajen ita ma. Sam kasa ba ta amsa yayi, shi ta kansa kawai yake yi a lokacin. Momi Umaima ce ta faɗa mata yadda abin ya faru. Anna ta ce, "To kuma sai me? Yanzu dan Allah sai ka ce ba namiji ba, daga wannan 'yar faɗuwar sai kuma ka buka susuce?" Idanunsa ya ɗago da suka canja launi don wahala, ya buɗe baki ya ce, "Wallahi Anna, dan baki je da nake ji a cikin kafar nan tawa bane, zugi kawai take min. Kuma wallahi sai ta san ta zubar da kunu a wajen nan na taka." Ya ƙara she maganar tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye, kafar ta sake girɗe masa, ɗan takawar da ya yi mata ba daidai ba, nan da nan kuwa ya sake yin zaman ‘yan bori a wajen da ƙarfi. Wata sabuwar ƙara ya ƙara saki don zafin zaman ba ƙaramin shigarsa ya yi ba. Sannu Daddy Mu'azzam da Hannat suke bin sa da shi. Zuwa wannan karan leɓen Mahabir ya yi jajawur saboda tsabar tauna su da yake yi da haƙoransa ba tare da ya sani ba. Jin zafin zugin kafar tasa da yake yi har cikin kwakwalwarsa. Momi Umaima ta ce, "Kai Mahabir, kada ka ce za ka yi wa Ummu wani abin daban, don ba wai da gangan ta yi maka hakan ba." Duk da yana cikin azabar ciwo, hakan bai hana shi ɗago da fuskarsa ba a raunane, sannan ya ce, "Haba Momi, wallahi yarinyar nan muguwa ce, ni na san da gayya ta shirya min wannan tarkon nata. Please Momi, ki bari in yi maganinta don Allah, hankali na zai fi kwanciya." Cikin tsawa Anna take cewa, "Iye, to bari ka ji, kada Allah ya sa hankalin naka ya kwanta, tunda har kana son ka razana 'yar mutane daga zuwanta yau, wato zaka fara gwada mata bakin zuciyar taka ko? Ana ce maka ba ita bace ta kada kai, amma kana wani ciccijewa? To ka je ta kada kai ɗin, ka yi abin da za ka yi, sha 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 kawai." Haɗe fuskarsa ya ƙara yi, ji yake kamar zai fashe da kuka, a doke ka sannan kuma a ce za a hana ka kuka? Kai ina, wallahi sai ta gane wane ne Mahabir a gidan nan. Haka yi ta sake-sake a ransa. Anna ta tashi ta shige ɗakinta, babu jimawa sai ga ta ta dawo hannunta riƙe da wata 'yar ƙaramar robar magani, ta miƙa wa Daddy Mu'azzam ta ce, "Ungo wannan warakar magani na ne da nake shafawa idan gaɓɓaina na ciwo. Ka mutsuka masa shi a ƙafar tasa saboda maganin na da kyau, nan da wani lokaci zai ji sauƙi insha Allah." Ai Mahabir ganin daɗin nasa na janye kafar wandonsa ya yi saurin janye kafar, jin yadda maganin ke da wani kalan launi wanda bai masa ba. Nan ya hau ƙoƙarin miƙewa, Momi ta ce, "A'a, ka tsaya mana a shafa maka. Ka dai ji abin da ta ce ai game da maganin." Ya ce, "Gaskiya Momi ku bar shi, bana so, kalli fa yadda kalan maganin yake. Gaskiya ni bana so wannan, dama ai sai dai su Anna ɗin su tsofaffi." Dariya ce ta kubce wa Daddy yayin da Anna ta hau salallami tana faɗin, "Oni yasu, yanzu daga taimako Mahabir kake muzanta na haka kuma?" Duban Mu'azzam ɗin ta yi ta ce, "To shikenan, ya je can ya ji da ƙafar tasa, ku bani magani na, na fasa bayarwa a shafa masan." Ta yi maganar tana miƙo hannunta. Rike hannunta Hannat ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri Anna, don Allah ki bari a shafa masa." Wani kallon raini Mahabir ɗin ya jefa wa Hannat ɗin. Nan da nan kuwa ta yi saurin janye hannunta daga na Anna, ta miƙe tsaye ta bar wajen ta koma mazauninta na da. Dole Mahabir ya haƙura aka shafa masa maganin. Sakamakon lallashinsa da su Momi suka yi ta yi bayan barin Anna wajen tana bambamin faɗanta. Sai da Daddy Mu'azzam ya shafe masa kafar nan dukanta sannan ya ƙyale shi. Bayan kamar minti 3 da shafa masa maganin, ya ji kafar ta ɗan fara saki. Don haka ya samu ya miƙe tsaye yana dafa bango ya nufi ɗakinsa. Su Momi kuma suka rufa masa baya, su ma suna ci gaba da faɗin sannu. Saman gadonsa ya zube idanunsa a limshe, sai sauƙi ajiyar zuciya kawai yake yi. Momi ta dubi Daddy Mu'azzam cikin tausayin ɗan nasu ta ce, "Kuma Nuri tun da ya dawo daga ofis bai ci komai ba, ban sanya za mu yi da shi ba. Ka san shi ɗan ƙa'ida ne, duk sansa da abinci, muddin ciwo ya kama shi ko mun ƙanƙantarsa to fa shi da abinci sai ya warke." Girgiza kai Daddy Mu'azzam ɗin yayi ya zauna a gefen Mahabir ya shafa kansa a hankali, sannan ya buɗe idanunsa, ganin dadinsa ne ya sa shi sake maraicewa yana faɗin, "Daddy, wallahi zafi nake ji har yanzu kaɗan kaɗan." Da sauri Momi Umaima ta ce, "Oh, ya rage zafin kenan?" Sake lamshe idanunsa ya yi gwanin tausayi, don Mahabir ya yi matuƙar iya lamɓo kala-kala idan yana ciwo. Nan ya sake buɗe idanuwansa a hankali ya ce, "Eh Momi, ba kamar ɗazun ba." Ta ce, "Masha Allah, Kaga kenan dama Anna ta ce maganin yana da kyau, gashi kuwa, cewar Daɗi Mu'azzam yana murmushi na jin daɗin ganin son ɗin nasa ya fara samuwa, shi yasa hankulansu ya fara kwanciya a lokacin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.